Salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala nabiyil karim sayyidina wa habibana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan godiya da yabo sun tabbata kuma sun cancanta ga Allah subhanahu wata'ala, sarki gagara misali, mai ikon yi da hanawa, wanda ya kaddara haduwanmu a cikin wannan juma'a ta uku a cikin wannan wata mai girma, wata na aihuwar fiyayyen halitta, shugaban halittun sama da kasa baki ɗaya, wanda Allah mai take na cewa rama ne ga halittu baki ɗaya, sayyidina Rasulullah, shugabanmu, annabinmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a cikin wannan wata mai girma, wata na Rabiul Awwal. Yau muna kwana na 17, wanda yake ta dace da aihuwar Annabi Isa miladiya yau shekara 2024, a cikin watan nan na tara mai suna September, yau kwana na 20 daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, yadda ya samu gan farko wannan wata da bismillah, Allah ya samu ƙarshe ta da alhamdulillah. Wurare da aka zamana ba don saboda kowa, ana nuna murna saboda aihuwan ko samin wanda Allah ya kaddara za a same shi a cikin wannan wata, shugaba mai girma na halittun sama da kasa baki ɗaya, shugaban mu, abin son mu, masoyin mu, annabi mu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa bayin Allah da alkhairi. Duk inda aka yi zama na maulidi, Allah ya saka da alkhairi. An zamana zamantakewa na maulidin ne ba don saboda komai ba, domin a girmama sha'ani na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin a tabbatar da sha'anin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da girmansa da dama Allah ya riga ya bashi. Allah ya riga ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ne Allah ya faɗi karara a cikin Alkur'ani, wanda yake babu da wani littafi da ta kai shi balle ta fi shi. Allah na ce mana: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahu alazim. Allah subhanahu wataala sai ya fara da kansa, ya ce lalle ni Allah wa mala'ikatahu, da mala'ikuna, ai yusalluna 'alan nabi. Insha Allah ya ce ma'ana yusalluna 'alan nabi bi ma'ana yu'azzimuna sha'anan nabi, ai muna girmama sha'anin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tsammani za mu ce Allah, muna tsammanin Allah zai ce ya ku mutane kuma ku girmashi Allah, ce a ya ku waɗanda kuka yi imani da ni Allah kuma tabbatar da wannan manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ga wannan aiki kuma ku ɗau ku ta yi. Ashe duk wanda kaga ya zamna ko an zamna a farfajiya na maulidi, ba komai ake nufi ba, ana nufin girmamawa ne ga annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma tare da kwaikwayo da abin da Allah subhanahu wataala yake yi da shi da mala'ikunsa, wanda suke la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, kuma la yafturuna Allah, ya ce yusabbuna al-laila wan nahara la yafturun. Suna sarki Allah ne, su aikin su kenan, safiya da maraice sarki Allah suke yi, ba sa yankewa. To kwaikwayo da su ne muke yi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kara mana soyayyar Annabi. Yawa na masu girma, yau tuba mun takaita shi akan samuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, kuma yadda Allah subhanahu wataala ya so ya nufa. A lokacin da Allah ke so ya halicci Annabi Adama, kamin haka Allah ya riga ya yi wani halitta, ya yi damka daga damkansa, daga cikin haskensa, sai ya yi da wannan damka, sai ya wannan damka suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana daga cikin hasken Ubangiji subhanahu wataala Allah ya damki wata haske daga cikin wannan haske, ya ce ya ke wannan haske, ki zamo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shugaban bajiki. Fakan bayna yadayhi, sai wannan haske ta zamo gaban Ubangiji subhanahu wataala kamar misali fitila ne mai kyalkyali tana haske. Sai Allah subhanahu wataala ya kassama wannan hasken nan da ya yi damka daga haskensa, ya yi mata suna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya kassama wannan haske guda huɗu. Da kaso na farko, khalaqa Allahu al-lawha wal qalama, sai Allah ya halicci allo da alkalami. Thumma amara Allahu al-qalama bil kitaba, Bayan Allah ya ka, sai Allah ya umarci alkalami, ya ce, ya ke alkalami, ki rubuta. Alkalami na jin wannan magana daga halara, fanshakka min haibatil amri, she ta sage nan take da mai kwarjinin wannan mai umarni da aka yi mata. Wa sajada li maulahu, tana jin haka sai ta faɗi ta yi sujjada ga Ubangiji subhanahu wata'ala. A cikin wannan sujjada, wa kataba ala lisanil hadratil ilahiyya: bismillahir rahmanir rahim, innani ana Allah, la ilaha illa ana, Muhammadun rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin wannan sujjada sai alkalami ta rubuta: bismillahir rahmanir rahim, innani ana Allah, la ilaha illa ana, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam manzona ne. A cikin sujjada ta rubuta haka ita alkalami. A lokacin ta rubuta haka, fatasharrafa, shi ta samu daraja. Wara'a ma ulhima ilayhi min katbi zalika ala lawhil mahfuz. A lokacin sai ta ga abin da ta rubuta akan lawhil mahfuz, ilhami ne Allah ya yi mata sai ta rubuta wannan, ba ta san abin da za ta rubuta ba, sai Allah mata ilhami a cikin wannan yanayi, sai ta rubuta: bismillahir rahmanir rahim, innani, lalle ne ni, ana Allah, ni ne Allah, babu wani da ya cancanci abauta mai face ni, kuma annabi Muhammadu manzo na da abin da ta rubuta kenan. Rubuta wannan shi yasa ta zama mai daraja. Saboda shekarun duniya babu abin da za a yi face an yi alfani da mai alkalami. Allah subhanahu wata'ala qala, sai Allah subhanahu wata'ala sai ta ce yin wannan da ta gani, sai ta ce: subhanaka la ilaha illa anta ya rabbi, man hadha alladhi qaranta ismahu bi ismika. Sai ta tambayi Ubangiji, alkalami sai ta tambayi Ubangiji, ta ce: subhanaka, sarki ya tabbata gare ka, la ilaha illa anta, babu wani sarki da ya cancanci a bauta mai face kai, ya rabbi, ya Ubangiji, man hadha alladhi qaranta ismahu bi ismika, waye wannan da ka hada sunanka da sunan shi, ka hada sunansa da sunanka, ya Ubangiji? Fa hutibal qalam, sai alkalami ta ji ana mata zance daga halara. Allah subhanahu wataala yana ce mata: ayyuhal qalam, ya ke alkalami, ki nasu, ki ladabi, bi izzati wa jalali, na rantsa da buwaya na da girma na, laula Muhammadun, da ba don annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, ma khuliqa ahadun, da ban halicci wani dai ba, sallallahu alaihi wasallam. Allah ke ce da alkalami, ya ke alkalami, ki nasu, na rantsa da buwaya na da girma na, da ba don annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, da ban halicci wani abu ba ko wani abu ba, ko da ban yi ma halitta ba. Laula ka, laula ka, Allah na ce da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ba don kai ba, ma khalaqtul aflaka ko ma khalaqtul halka, da ba don kai ba, da ban halicci wani halitta ba. Wa ma khalaqtul khalqa illa li u'arrifahum karamata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa manzilatahu indi. Kuma Allah ya ƙara mata yana ce ma alkalami, ya ke alkalami, kuma na rantse miki, da ba don annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wallahi da ban yi wani halitta ba, kuma babu wani halitta da na halicci a doron kasa ko sama da kasa, illa li u'arrifahum karamata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na yi halitta ne domin in sanar da su girma da zati girman annabi Muhammadu da darajarsa a guna da matsayinsa a guna. Bi ma'ana, Allah bai yi halitta ba face domin me? Ya sanar da mu waye annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin ya nuna mana girma na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ya nuna mana daraja na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wurinsa. Wa alhama Allahu al-kalama bi an yakula, sai Allah ya yi ilhami ga wannan alkalami cewa alkalami ki yi sallama ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alkalami ta fara ta ce: assalamu alaika ya Muhammad sallallahu alaika wasallama.
Ta ce amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai wannan haske shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alkalami na wannan gaisuwa, fa ujibal qalam min alhadrati wa alayka salam wa rahmati wa barakati. Sai alkalami ta ji ana amsa mata wannan sallama, ana ce mata ke ma amincin Allah ya tabbata gare ki da ramana da albarkana. Yawana masu girma, wannan daga cikin kaso na farko ke daga hasken nan na Annabi Muhammadu, Allah ya halicci allo da alkalami. Daga cikin kaso na biyu, Allah subhanahu wataala halaka Allahu al-arsha wal kursiyya, sai Allah ya halicci al'arshi da kursi, kujerar ci Ubangiji subhanahu wataala. Wa kana ismu rasul sallallahu alaihi wasallam ala arshi musattar. A lokacin da aka yi wannan halitta na al'arshi da kursiyu, ya kasance akwai sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan al'arshi na Ubangiji, an rubuta maktubun alaihi, akan wannan al'arshi an rubuta la ilaha illallah, an rubuta la ilaha illallah la akfir liqa'ilha hatta wa ma'aha ya Muhammad tuzkar. An rubuta kan al'arshi la ilaha illallah, kuma ba zan yi gafara ga wani wanda zai faɗi wannan kalma ba har sai ya hada wannan kalma da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So suka ga duk inda za a tafi, inda ka an ce la ilaha illallah, sai an ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗa a cikin littafin mai girma, wanda babu da wani littafi da ta kai shi balle tafi shi, shine Alkur'ani mai girma. Allah na ce muna a cikin suratu mai, a cikin suratul Sharh, Allah na ce mana daga cikin wannan sura, wa rafa'ana laka zikraka, mun ɗaukaka ambatonka, duk inda aka ambace ni sai an ambace ka, sallallahu alaika wa sallama. Wani malami kuma ya ce muna a cikin wakensa da yake yi a cikin jinjina Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ne wa damma ilahu isman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu. Yana cewa Baddul Alawi yana cewa wa dammal ilahu isman nabiyyi ila ismihi, Allah subhanahu wataala ya hada sunan Annabi da sunansa sallallahu alaihi wasallam, har duk inda idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu, har duk inda mai kiran sallah zai kira sallah sai ya ambaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu fara, idan ka zo da farko za a kira sallah, lokacin sallah ya kare, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai an ce wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka nan in an zo wurin ikama, in an zo wurin ikama sai an ambaci Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da an ce ashhadu hayya ala salat, hayya ala salat, ko ka ay Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, sai ce ne wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sannan a zo hayya ala salat har zuwa. Bayan an kare, yanzu za a zo a karanta karatu wanda za a fara sallah da shi. Bayan an karanta Fatiha wurin godiya Allah da jinjina Allah an kare, sai an ambaci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk suran da mutum zai karanta a cikin Alkurani sai ya ambaci Annabi. Ka ji a cikin suran Allah na magana a cikin sha'anin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ka zo kul a'udhu bin nas, ka ji Allah na ce da manzo Allah kul, ga ya musu. Da wake Annabi sallallahu, ga ya musu ya kai Rasulullah, a'udhu bi rabbin nas zuwa ƙarshen sura. In ka zo suratul Falaq, Allah na ce kul, ga ya musu ya kai manzo Allah, a'udhu bi rabbil falaq. In ka zo suratul Ikhlas, ka ji Allah na cewa kul, ga ya musu ya kai manzo Allah, kul huwallahu ahad. In ka zo suratul Masad, ka ji Allah na cewa ga rafa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake ya cire hannu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, buga hannu sai ya ce mai kai baka isa ba. Me yasa ka cire hannu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Allah ya saukar da sura su kutum, wannan sura yana tsine ma wannan rafaninsa da ya cire hannu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ce ba tabbaci da tankan sura a cikin shani Annabi ne. Idan mun kare mun zo suratul Nasr, kaji Allah na ce mana idza jaa nasrullahi wal fatu wa ra'aita, da wa Allah yake? Wa ra'aita, da Annabi Allah yake. Yace ba suran za karanta ba sha'anin Annabi ake magana a cikin sa ba. Yawana masu girma, Wannan kenan. Wa min juzi. To, alhamdulillah, taƙaice saboda kiyaye lokaci, muna je mun takaita daga nan. In Allah ya kai mu sabon sati, insha Allah, sai mu dora daga inda muke. Muna dokan wannan dama muna sanar da ku, in Allah ya so ya yarda, gobe akwai maulidi da muka saba yi, wanda ke so sauran tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai gaggan maluma da suka zo, su za zo taya mu wannan maulidi, zamna a faɗi darajoji na Annabi, matsayin Annabi, kyawawan tabi'u na Annabi, a karanta Alkur'ani, a yi zikire-zikire, duka cikin girmama sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine maulidi. A ci a sha ba don saboda komai ba, saboda murna kan cewa an haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, a taƙaice ina ji iyakaci abin za mu faɗa yau kenan. Inda muka yi kuskure, Allah shi yafe mana. Inda muka faɗa daidai, Allah sa muna cikin mizani. Hada billahi tawfiq wa ila waqtin akhar, yaf'alu Allah ma yasha. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana a'daka ad-din wansur ibadaka al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ansur ibadaka al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ansur ibadaka al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ahsin aqibatana fi al-umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa azab al-akhirah. Allahumma ya muhawwil ahwal wal ahwal, حولها لنا إلى أحسن الحال. اللهم يا كثير النوال ويا خالق الجميع الأفعال، وفقنا لنية الخير في جميع الأقوال والأفعال. اللهم سلمنا وسلم ديننا، ولا تسلط وقت النزع إيماننا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، وارزقنا خير الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء، واكشف عنا من الوباء، واكشف عنا من الطاعون ما لا يكشف غيرك. اللهم اجعل بلدنا كوت ديفوار بلدا آمنا مطمئنا وسائر البلدان برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير، فنسألك التيسير والمعافاة في الدنيا والآخرة، فنسألك التيسير والمعافاة في الدنيا والآخرة، فنسألك التيسير والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولأئمتنا ولأساتذتنا ولمن له حق علينا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر الأمة المسلمين. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم الله.